Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, ko akwai hisabi tsakanin musulmi da kafiri? Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ko kafiri ne ka cuce shi, ai Allah zai maka hukuma. In ba haka ba kenan sai a ce musulmi ya je ta cuta kafiri, ya zalunce shi, ka saci kuɗinsa, ka karɓi hakkinsa, ka shiga hakkinsa. To ko dabba ce ma dai da ba mutum ba ka cutar da ita, yi Allah sai ya maka hukuma akan abin da kai ba daidai ba. Da ka kiyaye. Allah ganar da mu. Wannan ya ce yana neman addu'a, ya rubuta jarrabawa. Allah ya baka sa'a, Allah ya ba mu sa'a duka. Allah duk jarrabawa da za mu yi za a tambaye mu a rayuwarmu, Allah ka ba mu nasara a kanta. Da kuma wadda za a tambaye mu a lahira, ita ma ka ba mu sa'a a kanta. Wannan ya ce ya canja wata sana'a, yana neman a mai addu'a wannan masallaci, Allah sa masa albarka. Allah albarkace ka cikin sana'ar da ka canja, Allah ya sa rabonka ne da alheri kuma a ciki, Allah ya sa kuma al'umma za su amfana da kai. Wannan ya ce ina bibiyar karatuttukanka, na lura idan za ka yi karatun sallah kana yawan karanta ƙarshen suratul mu'minun da suratul naba. Malam, da Allah ko akwai wani sirri? Idan akwai a taimaka mana shi. To na farko dai, duk wani liman da ka sani kawai in ya zo fa karatu, kawai abin da ya zo masa yake karantawa galiban. Yanzu za mu yi isha'i, wallahi ban san me zan karanta ba a yanzu ɗin nan, wallahi ban san me zan karanta ba. Kuma za mu zo magariba, kafin in shigo masallacin nan, kafin in ma tashi anan, ban san me zan karanta ba. Galiban haka abin yake zuwa, kana gama fatiha abin da Allah ya jeho maka kawai sai ka dora. Ya rage kawai, a'a kana neman, kana nufin ka tsawaita sallar, to sai ka ja mai tsawo, a'a gajere za ka yi, ka san inda za ka karanta. Wannan shine galiban abin da yake faruwa galibi. Da wahala in dai ba wani tsari mutum kuma yake da shi daban ba, wai a ce kafin ya yi sallah ya san me zai karanta. Haka abin yake zuwa, kuma kawai Allah ne yake kawowa kawai, shikenan. Abu na biyu, to a wannan bayan fatiyan ne duk kulle-kullen da liman yake a nan yake yana wala dallin, kamun ku gama amin ɗinku ya kwakwalwar ta mai ta faɗa masa me zai karanta. Allahumma illa akwai limaman da suna da fiƙihu, in wani abu ya faru, ko an yi wata lakca, ko an yi wani wa'azi, ko an yi wani abu, ko wani abu yana faruwa, to sai ɗauko su ayoyi da suke da alaƙa da abin da ake tattaunawa. To wannan yana faruwa shi kuma. Shi kuma daman kwakwalwar tana iya tuno maka ai akwai ayoyi kaza sun yi kama da kaza, to sai mutum ya karanta. Ko kuma yana so liman yana so isar da wani saƙo, wataƙila yana so isar da wani saƙo, ko Allah ya jarabi gurin akwai munafukai da yawa, sai ta karanta ayoyin munafukai, wa'azi yake musu. Ko akwai masu son kafirai, wasu suna son kafirai da yawa, sai ta karanto ayoyin da suke magana akan a ƙi su, a guje su, ko akwai kaza da sauransu. Ma'ana liman yana da kuma tsarin da in ya zo ya gama fatiha zai ce to kaza yake so yi. To akwai ayoyin wa'azi a cikin sallah, bari ku ji. Wato idan liman ya zo yana yin sallah, akwai ayoyin da suke magana akan azaba kawai. Akwai kissar da Allah mutum zai kawai ta karanta, Allah yana magana ne akan uquba, wuta, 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 wuta. Idan ranar yana so ya kai ku wuta ne, to sai ta karanta muku wannan ayoyin don ku tsoraci wuta. Wani lokacin kuma za ku ga liman ya ɗauko bayanin gidan aljanna ne, har ya gama sallar yawo yake akan harkar aljanna kawai. To ƙur'ani ne duka, yana da yanci yayi. Wani lokacin kissa, akwai ayoyin da suke da sibigin kissa. Me kissa? Labari. Idan liman yana so sai shiga kissar wani annabi kawai, Sai ce yau Musa zai karanta kisa Annabi Musa, a raka'ar farko kisa Annabi Musa, raka'a ta biyu kisa Annabi Musa, ko kuma ya ce raka'ar farko kisa Annabi Musa, raka'a ta biyu kuma kisan dan uwansa Annabi Haruna, ko kuma raka'a ta biyu kisa Annabi Sulaiman, ko raka'a ta biyu kisa Annabi Dawud. Akwai ayoyi na kissa kissa a cikin Alkur'ani, akwai suratul Qasas ma, akwai suratul Anbiya ma. To shi ma dai ya rage ga zaɓin da liman yake so ya yi. Akwai limamin da za ga shi kullum, yanzu ko limaman haramin nan kowa za ka iya faɗan ina fi karkata a sallarsa. Akwai limamin da shi kissa yake kawowa, in dai zai kama sallah to kissa zai kawo muku, a cikin kissa kuma zai fitar da sako. Akwai kuma limamin da yanzu a Madina, Sheikh Budair, Salahul Budair, shi kuma liman ne da yana girgiza masallaci, shi kuma aƙida, yawanci ayoyin da suke magana akan aƙida, tauhidi, su zaka je yana buga speaker nan da su, saƙon tauhidi. Shi kuma kowa da irin kuma abin da yake da sauran. In dai ba sallar tarawih ko tahajjud ba, ita wannan kuma dama kaga bi abin da ya zo maka shine zaka dora akai. To akwai ayoyin wa'azi. Waɗannan surori, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, shi kuma ana jan hankali ne, wannan rayuwar duniyar fa ba wai a banza Allah ya halice ka ba. Ana gaya maka cewa ba fa dan wasa Allah ya halice ka ba. Allah ce yanzu kuna tsammanin na halice ku ne dan wasa, ba za ku koma gare ni ba. So idan liman yana so ya tunatar da ku wannan rayuwar fa Allah ya halice ku ne da wata manufa, kuma yana so ya nuna maka cewa ba za ka koma ga Allah, to sai ce afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Kaga ya yaba Allah, ya maka wa'azi, ya nuna maza koma, kuma ya yaba Allah, ya yi tauhidi, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Sai kuma ya zo magana shirka, wa man yad'u ma Allah ilahan akar, har zuwa ƙarshe. To duka kowace sura ko kowane ayoyi zaga. Wancan kuma inna lil muttaqina mafaza, shi kuma magana yake akan aljanna, labarin masu tsoron Allah, to fa suna da rabauta. Inna lil muttaqina mafaza, hada'iqa wa anaba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa. Wannan duk labarin aljanna ne. La yasma'una fiha lagawan wala kizzaba, jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Duk aljanna ne. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma, har zuwa ƙarshe. Kenan kowanne ayoyi akwai saƙo ne da ake fitarwa, ba wai wani sirri ne na daban ko wani lakani ba, a saƙo ake so ka gane meye yake ciki. Don haka amsar ita ce ka je ka gane meye fassarar. Duk lokacin da limami ya zo yana karantawa, to kai kuma sai ka me sai ka faɗaka. Daman an karanta maka ne don ka faɗaka. Allah ganar da mu. Wanda ya ji daɗin sallah jama'a shine wanda baya yawo a cikin sallah. In an ce yawo, an kabbara ya tafi Mandawari, daga nan ya miƙa Sabon Gari, daga can ya tarar da kansa a Kurna, bayan nan sai ji shi a Rijiyar Zaki, daga nan kuma ya biyo ta wajen Ɗorayi, can sai ka ji shi a gidan Murtala. Malam, idan mutum yana sallah zai gama zagaye Kano gaba ɗaya ana tsaye a nan gurin. Wannan asara kenan, asara. To shi yasa ake so idan liman yana sallah ka rinka jin wai meye limamin ne yake so ya faɗa mana ne. Wallahi malam, akwai wanda in an zo aka yi sallah, wallahi in aka idar malam da hawaye yake tashi, saboda me? Ya daku a cikin sallar. Me ya daku? Ya samu khushu'i, ya gane me aka faɗa. Kuma ita sallah tana da lazza, tana da ɗanɗano, tana da daɗi. Malam, ba abin da ya kai ta daɗi. To amma wanda Allah bai bashi rabo ba, shi kuma yana kabbara sallah tunani bai ma san me limami yake karantawa ba, sai dai in ya gaji da tsayawa sai ga har yanzu ba a yi ruku'i ba. Amma duk wanda yake sallah, ko da bai san Qur'anin abu nan ba, yawan karantawa zai iya gane me ake faɗa yau da gobe. To yana bin liman, to sai ga gaba ɗaya hankalinsa ya dawo kan ayoyin da ake karantawa. Idan yi ruku'i sai ta tasbihi yana girmama Allah, in yi sujjada kuma ya ta roƙa, ya ta roƙa, saboda lokacin yana ganawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah yake cewa Bilal idan ya shiga damuwa, ya ce ina Bilal ne? Ce gani, arihna biha, da Allah ka kira mana sallah mu samu hutu. Annabi ya ce a cikin sallah suna samun hutu. Allah ba mu dacewa. Wani ya ce ana bin sa azumi na farilla kuma ga siti Shawwal, shi fa ya dunkule su gaba ɗaya. Ya yi azumin sa na farillan da ake bin sa, kuma ya ce Allah ya haɗa masa da siti Shawwal ɗinsa a ciki.
To, kusan abin da ake da buƙata, kai ramuwarka daban, kai sita Shawwal ɗinka daban. Ramuwa daban, ibadar sita Shawwal daban. Wannan shine fatawa mafi inganci da zaman lafiya. To amma akwai wanda suke yin dabaru su ce ai Annabi cewa yayi man sama Ramadana, wanda ya azumin Ramadan, summa atba'ahu sittan min Shawwal, sai ya biyo da azumi ƙwaya shida daga cikin watan Shawwal. Annabi cewa sai yayi azumi shida a cikin watan Shawwal. Sai suke cewa to ai wanda ya azumin ramuwa ma ai yayi azumi, wanda ya azumin kafara ma ai a dai cikin watan Shawwal din da ya dai yi azumin. To su waɗanda suke cewa kai wannan, kun san abin da suke dubawa kawai, shin a cikin Shawwal kayi azumi shida, talkless of na nafila ne ko na ramuwa? Eh, kayi azumi. Sai su ce to kawai sai ka haɗe niyya, ka yi azumin ka na farilla, wato na ramuwa, sannan kuma Allah zai rubuta ka cikin inda za a lissafa shin a Shawwal ɗin nan ku kayi shida, sai a ce ƙwarai kuwa ai da azumin sa. To kun ga kuma dai kun ga sai da na ɗan yi dabaru wajen yin bayanin nan, ko ba haka ba ne ba? To wasu suna faɗan haka, suka ce a dunkule kawai, kawai dai ai kayi azumi. To an shiga ribibi kenan. Wasu kuma suka ce a wanda fatawar da ni ne na fi gamsuwa da ita kuma hankali ya fi kwanciya, babu rudu a cikinta ko damuwa, kai wannan kai wannan. Shi matsalar mai ramuwa ga sita Shawwal, mai ramuwa ga sita Shawwal, shi da saɓani ne aka samu. Shi da Annabi dan yaya ana bin ka na farilla baka biya ba, zaka zo ka rungumi nafila? Kai daga na dole a kanka, wanda yau in baka yi shi ba Allah zai kona ka ba, zai kona ka, baka yi shi ba ka zo ka rungumi nafila. Suka ce abin da yake wajibi a kanka shine ka sauke na dole, sannan sai ka zo ka yi na nafila, tunda sita Shawwal nafila ne. Da haka ba su yadda a yi sita Shawwal ba, ba a yi ramuwa ba, sai suka hana. Wasu kuma suka ce a'a, shi ramuwa ai mutum yana da yanci ya yi ta jinkiri bai rama ba sai lokacin da iga dama ya samu sarari. Haka ne? Ba wanda zai ce dole idan ana bin ka Ramadan sai ka rama su a Shawwal, ba wanda ya faɗa. Kana iya bari bayan Zulhajji wal Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada ula, Jumada akhira. Nana Aisha take cewa nakan kai har Sha'ban ma in rama azumin mukana. To kaga sai suka ce lokacin ramuwa muwassa ne, waqt muwassa. In an ce waqt muwassa, lokaci ne mai faɗi, yana da yalwa, ma'ana shari'a ta baka dama da yalwa. To lokacin kuma shi sitta Shawwal fa, suka ce ai Annabi ya ce sittan min Shawwal. To kaga lokacin takaitacce ne, wata ɗaya ne. To dan ka samu falalin sitta Shawwal, sai suka ce me, kai sitta Shawwal ɗinka, tunda ko ai Allah bai zai kama ka ba dan ka ƙi ka rama farillar ka, ha, dan ka ƙi kai ramuwar farilla a Shawwal ka zo kai sitta Shawwal, Allah bai zai kama ka ba, tunda kana da yanci bayan Shawwal kai ramuwarka. Amma sitta Shawwal fa an ce maka gashi a cikin Shawwal. In mun ɗauki ra'ayin malaman da suka ce a yi a cikin Shawwal, tunda dai Annabi ya riga ya ware Shawwal, duk da akwai wani ra'ayin da suka ce ba sai a Shawwal ba, wannan ba shi muke magana ba. To waɗancan malaman da suka ce lallai sai an yi ramuwa sannan a yi sita Shawwal, suka ce to ai Annabi ya riga ya bayani a cikin hadisi cewa man sama Ramadana, wanda ya yi azumin watan Ramadan. Suka ce yanzu dan Allah mutumin da ya yi azumi 22, 23, 17, 18, yanzu zai je ya gaya wa abokinsa cewa ya yi Ramadana? Ya yi? Bai gama ba. Suka ce abin da Annabi yake nufi wanda i gama Ramadan sai ya biyo da nafila, sai ka fara gama, Annabi yana nufin sai ka gama. To shi ma sai suka sake cewa wannan cewa sai ka gama ɗin ku kuka makala kuka ƙara, kawai dai Annabi ya ce wanda ya azumin Ramadana. To kuma ai yanzu shi wannan wanda ya azumin Ramadana ana bin sa ramuwa, kai zaka ce bai yi Ramadan ba?
To haka abin yake ta ja. Don haka duk wannan ra'ayuka guda biyu malamai sun faɗa. Wasu sun ce ka iya nafilarka daga baya kai ramuwarka saboda akwai yalwataccen lokaci. Wasu kuma suka ce a'a, ka fara sauke nauyin farilla sannan ka yi na nafila. Kuma wannan shine yafi inganci, ka sauke na farillar dan baka san gobe ba za ka kai ko ba za ka kai ba. Wannan ya ce yana cikin sahur sai dai liman ɗin anguwarsu yana ghairil maghdubi alaihim waladdallin, mamu sun ɗauka amin, shi kuma yadda ɗumamensa a gaba. Ya za a yi? Sai ka ƙarisa ka sha ruwanka sai kuma ka tafi masallaci insha Allah. Shine abin da malamai suka ba da fatawa. Bai sani ba, yana cin abinci. Ya zo a hadisi wanda yake cikin cin abinci lokaci yayi alfijir ya keto ya ƙarisa ya tafi. Amma masu wara, masu tsantseni, masu taka tsantsan sai su dakatar. Kuma wasu ɗin sun ce ka dakatar, amma wasu sun ce a hadisi annabi ya ce ka ƙarasa. Yanzu in ka tashi baka duba agogo kawai ka ci cin abinci, sai da ka ɗaga kanka sai ka ga a a a a ai an yi assalatu ma, sai ka ɗan ƙarasa ɗumamen ka sha ruwanka, sai ka ce subhanallah subhanallah, sai ka koma. An baka damar ka yi wannan. In kuma ka tsaya ka kyauta yayi haka ɗin da sauransu. Allah ba mu dacewa, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka sa aljanna makomanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.